Talauci ne ke ingiza 'yan Afirka shiga ƙungiyoyin ta'addanci, inji Majalisar Ɗinkin Duniya. Wani sabon rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ta nuna cewa rashin aikin yi shine abin da ke tirsasa 'yan Afirka shiga ƙungiyar ta'addanci, musamman a ƙasashen da ke kudu da hamadar Sahara. Ba wai addini ne ke tirsasa su shiga waɗannan ƙungiyoyin ba. Rahotannin wanda Hukumar Shirin Samar da Ci Gaba ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya gudanar da bincike akan dubban mutane a ƙasashe takwas na Afirka wanda suka haɗa da Mali da Najeriya da kuma Somaliya. Daga cikin wanda masu binciken suka tattauna da su kan dalilinsu na shiga ƙungiyoyin iƙirarin jihadi, kashi 17 cikin ɗari ne kawai ke da aƙidar cewa addini ne ya sanya su haka, yayin da kaso 40 cikin ɗari suka danganta hakan da talaucin da ya dame su ne ya sa suka shiga ƙungiyar ta'addancin. Rahotanni sun gano cewa ilimi na da muhimmiyar rawar da zai taka a irin wannan yanayi wajen hana masu shiga ƙungiyoyin ta'addanci afkawa. Binciken ya nuna cewa samun ƙarin shekara ɗaya na ilimi na iya matuƙar rage yawan mutanen da suke shiga ƙungiyoyin ta'addancin. Alƙaluma sun nuna cewa a shekarar 2021 kusan rabin mace-macen da aka samu a duniya masu nasaba ne da ƙungiyoyin ta'addanci da ke iƙirarin jihadi, musamman wanda suka afku a yankin Afirka da ke kudu da hamadar Sahara. Shugabar Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya akan matsalar miyagun ƙwayoyi da aikata miyagun laifuka, Ghada Waly, ta ce a shekarar 2021 kusan rabin mutane 3,500 da suka hallaka a sanadiyyar ta'addanci daga wannan ɓangare na Afirka suka fito. Hukumar ta ce binciken da aka gudanar ya nuna cewa yankin Sahel musamman ma ya zama babbar matattara ta ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi. Mrs. Waly ta ce yana da kyau a san dangantakar hakan da kuma kwararar ƙungiyoyi zuwa wannan yanki da kuma aikata laifuka. Binciken da aka gudanar ya nuna cewa dai haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, ma'adanan da suka haɗa da zinari da azurfa da dai sauran duwatsu masu daraja na samar da maƙudan kuɗaɗe ga ƙungiyoyi masu tsatstsauran ra'ayi, inda ake safarar waɗannan albarkatu zuwa kasuwannin duniya. Wannan kuma ba ƙaramin amfani ba ne ga ƙungiyoyin wanda ke samun iko da yankunan. Hakan ne ke sa wasu ƙungiyoyi ƙara samun mabiya matasa marasa aikin yi, wanda hakan ne ke sa ƙungiyoyin su ƙara ƙarfi a yankin. Wata hanyar da ake ganin ƙungiyoyin na samun kuɗaɗe a binciken da aka yi ita ce safarar namun daji. Shugabar ta ce haramtaccen kasuwancin hauren giwa shi kaɗai ma na samar masu dala miliyan 400 a duk shekara. Afirka da ke da yawan jama'a sama da miliyan 300, kusan miliyan 500 daga cikinsu na rayuwa ne cikin tsananin fatara da talauci a shekara ta 2021, kamar yadda shugaban hukumar ta faɗa. Waly ta ce wannan hanya ce da aka samar da ita ta haƙar ma'adanai ta haramtacciyar hanya da kuma haramtaccen safarar namun daji na kwashe Afirka ɗimbin dukiya, wanda kuma hakan na hana miliyoyin mutane arziki da za su rayu a kai, har ya haifar da ƙarin rashin kwanciyar hankali tare da shiga ƙungiyoyin masu tsatstsauran ra'ayi a matsayin wata mafaka ga ɗimbin wanda ba su da aikin yi a nahiyar Afirka. Matsalar sauyin yanayi da kuma annobar corona, ƙari da wannan halin da yankin hamadar Sahara ke ciki, ya ƙara dankwafe mutanen yankin, wanda kuma na ƙara jefa yankin na Afirka cikin wani hali na rashin ci gaba.